أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita, wanda yake zuwan muku daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. A cikin shirin da ya gabata, kamar dai ko da yaushe, zancen namu shine dai dangane da abin da ya shafi ainihin haƙiƙanin tauhidi da haƙiƙanin hanya wacce fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ɗora al'umman nan a kanta, ya koyar da ita wannan al'umma ɗin, wacce kuma ita ce za ta kai al'umman nan zuwa ga dacewa gobe kiyama, sannan kuma a cikin duniyan nan al'amuransu ya gudana yadda Allah yake so, yadda manzansa yake so, yadda kuma zai amfane su a ita rayuwar duniya ɗin nan kafin lahira. Kamar yadda muka faɗa, bisa la'akari da wasu daga cikin al'umma sun ɗaukar ma kansu cewa gaskiya kawai shine abin da suke kai, bitta hadid Wahabiyawa da Salafawa da Izalawa, wanda suka ɗaukan ma kansu cewa kwata-kwata shari'a tana hannunsu. Duk wanda ba salafe ba, duk wanda ba wahabiya ba, duk wanda ba ɗan izala ba, to wannan ba a kan daidai yake ba, wannan ɗan bida'a ne, kai ya ma kamata a kashe shi, kai ya kamata ma a zub da jininsa, kai ya kamata ma a ci mutuncinsa, kai dukiyarsa ma halal ce, kamar yadda suke riyawa. To wannan ya zama wajibi mu tattauna wasu mas'aloli akan abin da suka shafi tauhidi, domin al'umma ta gane cewa wai shin tauhidin nan wanda ake mana da'awar tauhidi ne, shin tauhidin ne wanda Allah da manzansa suka koya mana, ko ko a'a wani tauhidi ne wanda ya zo daga wani waje? Idan daga wani waje ya zo, daga ina ya zo? Ya koyarwar ma'aiki take? To mun yi shimfiɗa akan cewa wannan al'amari ba zai rasa nasaba ba, ko kuma yana da nasaba da irin kallo da aka yi wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a hannu guda za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ta'arifin waye annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya gaya mana mukamai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya gaya mana yadda ya wajaba mai ta'amuli da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma al'umma ta tafi wani ɓangare daban na tawiloli daban-daban, ta yanda a hankali a hankali aka sauke ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga mukamansa, aka ɗau waɗannan mukaman aka rarraba wa wasu, ta yanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai yi umarni, wani ya saba umarnin annabi, sai a ce mana eh, ai wannan da ya saba umarnin annabi shi yake da gaskiya. Ta yadda annabi zai faɗa sai wasu su ki aikatawa, sai a ce ai waɗannan da suka ƙi aikata suke da gaskiya. Ta yadda idan ka zo ka aikata umarnin annabi sai a ce ma kai ɗin nan kai ne kake da matsala, wato yanzu sunnar annabi ta zama baƙuwa. Amma da baki kuma ana cewa sunna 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 sunna, amma a aikace ba fa sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, sunna ce ta wasu. Wannan muka ji cewa Alƙur'ani ko ba komai, me yasa muka dage akan cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan ya faɗa wani ya faɗa to annabi ne daidai? Shi ne cewa ko ba komai Allah ya gaya mana, Allah annabi kaɗai ya ce mu, bai ce mana wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, bai ce abu wani ba, ta ce abu Allah abu manzo. Ko sai Allah ya gaya mana kuma duk abin da ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da annabin nan ya zo muku da shi to ku karɓe shi, ku riƙe shi hannu biyu, abin da kuma ya hane ku ku hannu, Kun ga wannan kaɗai ya isa mu fahimci cewa babu wani makhluki da zai karo da ma'aiki, da zai saba wa ma'aiki, da annabi zai faɗa shi ma ya faɗa, sai kuma mu ce shi ke da gaskiya. A'a, mai gaskiyan nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kaɗai shine. To mun tuwa akan wannan al'amari, muka ce dangane da abin da ya shafi ijtihadi, duk da ba mu yi ta'arifin me ake nufi da ijtihadi ba, menene ijtihadi, amma kafin mu faɗe shi muka tsallaka muka ce to a al'ummar musulmi, musamman ainihin mabiya makarantar Ahlus Sunna, sun yi saɓani cewa annabi yana da buƙatar ijtihadi ko kuma baya buƙatar ijtihadi. Wasu sun tsaya kai da fata cewa lallai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba shi da buƙatar ijtihadi, amma wasu sun tafi akan cewa ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan buƙatu zuwa ijtihadi, amma akan yanayin wani bigire ne annabi yakan buƙatu da ijtihadi din suka yi saɓani. Ra'ayi na farko suka ce a'a, akwai lokacin da annabi zai zo sai ya rasa hukuncin Allah, bai san hukuncin Allah ba, kuma Allah bai masa wahayi ba, don haka sai ya zo ya ijtihadi, ya kirdado, ya yi iya ƙoƙarin da zai ya ba da hukunci daga gare shi ba daga Allah ba. Daga baya kuma sai Allah ya ce ka yi kuskure fa, amma dai an maka afuwa. Ko kuma kai wani lokacin ma suka ce wai sahabbai su suke ganowa annabi hukuncin nan fa da ka bayar fa ba daidai ba ne ba, abin nan da ka faɗa fa ba daidai ba ne ba. Hakanan ra'ayi na biyu kuma ya ce ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana buƙatuwa zuwa ya ijtihadi ne, amma a abin da ya shafi al'amuran duniya da kuma abin da ya shafi wato yaƙi. Suka ce a cikin yaƙi annabi ba shi da hukuncin Allah, don haka yana da buƙatar bai san hukuncin Allah a ciki ba, sai ya ba da ra'ayinsa. Don haka ne in ya ba da ra'ayinsa ya yi ijtihadinsa kamar yadda suke faɗa, sai a samu wani daga cikin sahabbai ya ce annabi wannan fa abin da ka bayar ba shine hikima ba, ba fa shi ya dace ba, wal iyazu billahi. Sai ya ce a to na gano yanzu kai ne da gaskiya, sai ya koma sai ya bi ra'ayin wancan. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku kuma daga cikin misalan da suka bayar a cikin wannan ra'ayi na biyu shine mun faɗi abin da ya shafi wannan ainihin gurin yaƙi ɗin da aka sauka. To sai kuma ra'ayi na uku, akwai misalsalai da suka bayar, amma saboda yanayin lokaci ba zai zamanto cewa mun faɗi daidai ba, amma babu laifi mu faɗi wannan ɗan labari ko in ce hikaya ɗin wacce suka ce wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga mutane suna yi a kan al'amuran da ya shafi dabino ɗinsu, ya ba su shawara, amma daga baya shawarar da ya ba su ba daidai ba ne, har ta sa wato dabinon nasu ya lalace. Sai ya zamanto cewa sai annabi ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, to daman ku ne kuka fi kun fi ni sanin abin da ya shafi al'amuran ku na duniya. Don haka wato a gurinsu abin da ya shafi al'amuran duniya, ban san me suke nufi su ce da al'amuran duniya ba. Mun sani a cikin addinin nan babu wani al'amari na duniya ɗin nan idan ka ɗauko, ni ina tahaddi ga duk wanda ya ce wannan hadisin daidai ne, ina tahaddi da kowane ne ya zo ya gaya mana me al'amarin duniya, me al'amarin da ba na wanda yake na lahira, ya zo ya bambance mana, ya gaya mana al'amarin duniyan da babu hukuncin Allah a cikinsa. Na tabbata duna ithbati zalika khartul qatad, babu wanda ya isa ya nuna mana ga wani al'amarin duniya da babu hukunci a cikinsa, sai dai ka ce kai ne baka san hukuncin ba. Shi yasa imamai na Ahlul Baiti suka gaya mana babu wani al'amari a duniyan nan da ba shi da hukunci, babu wani al'amari a duniyan nan da ba shi da hukunci. In ma tana iya ka rarraba ka ce ai ba maganar hukunci ake yi ba, idan ana nufin misali yanzu mu ɗauka a wannan zamani a ce annabi yana nan, a ce to yanzu annabi ai kaga bai yi misali, su ce to kaga annabi bai san technology ba, yanzu annabi ba zai iya kera jirgin sama ba, yanzu annabi ba zai iya kera mota ba, yanzu annabi su ce mana haka suke so su ce misali irin haka ne, yanzu annabi bai san noman zamani ba, yanzu annabi bai san abin da ya shafi harkar noma ba, yanzu annabi bai san abin da ya shafi harkar rayuwa ba, yanzu annabi bai san.
Haka suke so su ce mana. Mu kuma abin da muke so mu ce, na'am, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba an aiko shi ne don ya ƙera mota ba, ba an aiko shi ne don ya ƙera jirgi ba, an aiko shi ne da shari'ar da za ta amfane mu duniya da lahira. Amma wannan ba yana nuna cewa kuma Annabi bai san yadda wannan al'amarin yake gudana ba, ta yadda kuma ba zai iya faɗar daidai a kai ba. Wato da za mu ƙaddara Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamar a wancan lokacin ko a wannan, ga wani abu na duniya ana so a aikata, to Annabi in faɗa zai faɗi abin da yake haka yake, kuma ta tabbata ta ɓangarori daban-daban na wancan, na ci gaban wancan zamanin, abin da ya shafi noma ne, abin da ya shafi magani ne, abin da ya shafi ɓangarori daban-daban. Mun ga yadda Annabi ya faɗi abubuwa waɗanda har yau ana nan ana sai daga baya ake gano hikima da sirri da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin wannan al'amura ɗin. Ra'ayi na uku kuma suke gaya mana cewa ai Annabi yana da buƙatar ijtihadi, amma a ina ne Annabi yake buƙatar ijtihadi? Suka ce a wajen shari'a. Suka ce a wajen shari'a, a wajen alƙalanci, in an zo Annabi zai yanke hukunci. Suka ce a nan Annabi bai san hukuncin Allah a kai ba. Don haka masu rigima guda biyu sun zo, wannan ya ce kaza nasa ne, wancan ya ce kaza nasa ne. Don haka a nan baya sanin hukuncin Allah. Domin me? Wannan ya ce, wannan ya ja, wannan ya ja. Ƙarshe Annabi zai buƙaci cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal munkir. Su ce to shikenan, yanzu wanda ya zo da da'awa, wanda ya zo ya ce, ya zo ya da'awa, ya ce kaza da yake hannun wane fa nawa ne, gonar da take hannun Zaidu tawa ce. Amru ya zo ya ce wallahi tallahi gonar da take hannun Zaidu tawa ce. Zaidu ya ce wallahi tallahi gonar da take hannuna tawa ce. Kun ga a nan Amru ne ya da'awa. Aka ce to Amru a nan shine ya wajaba a gare shi ya kawo shaidu ya su tabbatar da cewa to wannan fa gonar tasa ce. Idan Amru ba shi da shaidu, sai a koma a ce to Zaidu, kaga Amru ba shi da shaidu, kuma ya yi da'awar cewa wannan gonar ta hannunka tasa ce, za ka iya yin rantsuwa, ka yi rantsuwa. In ka yi rantsuwa gonar nan ta zama taka. In ba za ka iya yin rantsuwa ba sai ka yi nukuli. Nukulin nan sai ka juyar da raddul yamini ilal mudda'i, sai ka juyar da wannan rantsuwa ɗin, ka ci to ni ba zan rantse ba, amma shi da ya zo ya da'awar cewa ya yi ƙarar cewa gonar da ke hannuna tasa ce, shi ya rantse. In ya rantse shi kenan ta zama tasa. To sai a mai da rantsuwa akan shi wanda ya da'awa. Suka ce a irin wannan al'amari, suka ce Annabi bai san hukuncin Allah ba. Me bai san hukuncin Allah ba? In ya zo zai kirdado, zai yi ra'ayinsa, zai ba da ra'ayinsa ne, kuma wannan ra'ayin nasa da ya faɗa tana iya yiwa ya zama daidai, tana iya yiwa ya zama ba daidai ba. Suka ba da misali da wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana faɗa kamar ruwaya da ta zo a Sahihul Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa innama ana basharun, ni fa ba komai ba ne, mutum ni nukuta kenan. Wannan abin ake so a gaya mana, kamar yadda na faɗa tun a farko cewa duk wannan rara gefen da ake ana son a ce mana Annabi fa in ka cire wahayi fa ba shi da wani bambanci da sauran mutane. Annabi fa ba don wahayin ma da ake masa ba fa, da fa mutane ma fa sun fi shi, wal iyazu billahi, sun fi shi basira. Da fa wal iyazu billahi mutane fa sun fi shi hikima. Da fa wal iyazu billahi mutane sun fi shi gano al'amuran yau da kullum. Tunda can sun faɗa sun ce Annabi ya ce wai antum a'lamu bi umuri dunyakum, kun fi ni sanin, kun fi ni sanin al'amuran duniyar ku. Wato al'amuran da suka shafi rayuwar zamantakewa yau da kullum suke nuna mana cewa na farko Annabi ba a yi masa, ba shi da san hukuncin Allah a ciki. Allah bai masa wahayin hukunci al'amuran da ya shafi rayuwar yau da kullum ba. Na biyu kuma sai suka ce Annabi ya ce ku kun fi sanin abin da ya shafi al'amuran ku na duniya. Kaga natija menene? A rayuwar duniya gaba ɗaya an ka cire wahayin da aka yi wa Annabi, to sauran mutane sun fi Annabi ilimi, sauran mutane sun fi Annabi saninsa, wal iyazu billah. To a nan ma suka gaya mana abin da ya shafi alƙalanci, a nan an fi Annabi sani. Saboda haka a Annabi ba shi da hukuncin Allah a nan. Idan ya zo yakan zamanto cewa Mutum ne kaman kowa. Suka ce ya ce ni ba komai ba ne, ni mutum ne kaman ku. Wa innakum takhtasimuna ilayya, gashi kuma kuna yin husuma ku kawo min ƙara. Wala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Suke cewa ya ce tana iya yiwa wani shashi naku ya zama ya fi iya saƙa magana, abin da Bahaushe yake cewa wai dokin mai baki ya fi gudu. Suke cewa tana iya wani ya fi wani a cikinku, wani ya fi wani iya zance, sai ya zo ya kafa hujja, ya fi sauran iya kafa hujja. Fa'aqdi na hawa ma asma, ni kuma wanda ya zo ya rero magana ɗin ne ya ce kaza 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 kaza, ko da haƙƙi ba nasa ba ne, na ga ya kafa hujja da ce haƙƙi nasa ne, sai in ɗauka in bashi. Wani kuma shi ke da gaskiya amma bai san yadda zai yi bayanin yadda zai tabbatar da wannan al'amarin nasa ba ne, shi ke da haƙƙi ba. Don haka yana ji yana gani sai a yi hukunci a bawa wanda ba shi ne yake da haƙƙi ba, a bashi haƙƙi, wanda kuma yake da haƙƙi ya zama an haƙƙinsa ya saraya a bisa ƙa'ida ta ita irin wannan shari'a. Shine suke cewa sai annabi ya ce faman qadaytu lahu bi haqqi akhihi shay'a fala ya'khudhu. To fa kowa ya sani tsakaninsa da Allah, duk wanda ne masa hukunci na bashi haƙƙin ɗan uwansa na wani abu, to ya ji tsoron Allah kada ya karɓa. Wa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nar, abin da na yanka na da yanke hukunci na bashi, to ya sani fa wannan yanki ne na wutar jahannama na bashi. Suke cewa wannan kamar yadda suke faɗa, suka ce wannan yana gaya mana cewa a cikin al'amarin hukunci annabi, a cikin al'amarin shari'a, a cikin al'amarin alƙalanci, wal iyazu billahi, wai annabi bai san hukuncin Allah ba. Don haka al'amari da ya shafi alƙalanci annabi zai ijtihadi ne kawai ya yi kirdado, kuma ba lalle ne ya zama ya yi daidai ba. To ita ma amsar wannan magana ɗin, amsar tana da sauƙi gaskiyar magana. A gurguje muke ba da amsa ɗin kafin, saboda ba shine ainihin mahallin da muke so mai magana ba. Amsar wannan magana tana da sauƙi. Na farko dai ita wannan riwaya ɗin ba tana gaya mana cewa ma akwai hukuncin Allah a alƙalanci ne. Domin ita wannan riwaya idan ta tabbata to tana nuna mana yaya za a yi alƙalanci, wato wata ƙa'ida ce annabi yake koyar da al'umma, wata ƙa'ida ce. Saboda abin da ya kamata mu sani shine cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai lokacin da yake zai zo ya magana, yana ba da ƙa'ida ce wacce idan baya nan al'ummarsa za su yi amfani da ita don warware matsala. Akwai kuma lokacin da zai zama annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi amfani da irin ilimin da Allah ya hore masa ya faɗa haƙiƙanin al'amarin da yake gudana. Misali, da za a ce duk lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka kawo masa shari'a a matsayinsa na Allah ya ce alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahsa bima ladayhim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Nan Allah yana gaya mana Allah shi kaɗai ne masanin gaibu, kuma baya sanar da wani gaibinsa, amma sai suwa? Allah ce sai waɗanda ya zaɓa daga manzanni. A nan mun sha magana cewa menene illa man irtada min rasulin, ko kuma Allah baya sanar da gaibinsa ga wani sai ga waɗanda suke annabawa. Wato min ɗin nan ta zama bayaniya ce, ai illa man irtada wa humul anbiya'u, sai waɗanda Allah ya zaɓa. Waɗannan waɗanda Allah ya zaɓa yake sanar da su gaibu su ne annabawa. Ko kuma mu ce a'a, wannan min ɗin tabi'idiyya ce, bi ma'ana illa man irtada min rasulin, cewa Allah baya sanar da gaibinsa daga kowa sai wasu daga cikin annabawa Allah ya zaɓe su, su yake sanarwa gaibu. To annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a matsayinsa na shugaban annabawa da manzanni, Allah ya zaɓe shi. Za mu ga cewa akwai gurare daban-daban da gaibin annabi ya faɗa, ya gaya mana abubuwa da za su faffaro Ya gaya mana labarin waɗanda suka gabace mu, sannan ya zo ya ba mu labarin abin da zai zo har izuwa Allah ya naɗe wannan duniya ɗin tasa. Kun ga ashe a nan babu zancen ka ce annabi bai san wani abu da ya shafi hukunci ba. A'a, idan masu husuma guda biyu, masu rigima guda biyu suka zo gaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi ya san mai gaskiya, ya san wanda ba shi da gaskiya. Amma annabi yana koyar da al'umma ƙa'ida cewa idan ya zamanto kullum zan yanke hukunci da ilimin gaibin da Allah ya sanar da shi, yayin da na bar duniya ku kuma ya za ku yi? In kun zo yanke hukunci kuna da buƙatar ƙa'ida wacce akan ƙa'idan nan za ku tafi. Shine annabi ya gaya mana ga yadda ƙa'idar hukunci take. Kun ga ashe wannan riwaya tana nuna mana akwai hukuncin Allah a alƙalanci ne, ba tana nuna mana ba hukuncin Allah ba. Ballantana ya zamanto cewa wai an ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin abin da ya shafi alƙalanci bai san hukuncin Allah ba sai ya yi ijtihadi. Saboda ana nuna mun a lokaci yayi da za mu je hutu na rabin lokaci, sai a dakace mu, in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je. Kafin dai mu tafi wannan takaitaccen hutu, muna bayani akan wannan masu ra'ayi da suka tafi akan cewa wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan wayi gari ya rasa hukuncin Allah, ya zama bai san hukuncin Allah ba, don haka yana da buƙatar ya yi ijtihadi. Idan ya yi ijtihadin nan, sannan zai gano wani hukunci daga ra'ayinsa, daga tunaninsa, wanda kuma da yawa idan ya yanke wannan hukunci ɗin yakan zama bihi daidai ba, wal iyadu billahi. Mun tsaya a ra'ayi na uku inda suka gaya mana cewa wai a cikin al'amuran da suka shafi alƙalanci, wato shari'a, annabi wato ba shi da hukuncin Allah a ciki, sai dai kawai yana in an zo masu rigima sun zo, yana yin amfani da iya ijtihadinsa da basirarsa ya yi. Kuma waɗannan abubuwan da ya kamar yadda muka ji suka ce ba lalle ne su zama ya zaman ya yanke daidai ba. To akwai ra'ayi kuma na huɗu wanda a cikin Albaharul Muhit fi Usulil Fiqh ya ba da misali a cikin juzu'i na 4 shafi na 503 ya faɗo irin waɗannan, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, amma a ciki yake cewa waƙila ya juzu li nabiyyina duna ghairi. Asalin magana ɗin shine wai shin annabi zai iya buƙatar ya ijtihadi ko ba zai iya buƙatar ya ijtihadi ba? Sai aka samu wasu sai suka ce wai annabawan da suka gabaci annabi su ba su da buƙatar ijtihadi, ba su yi ijtihadi ba, amma sai suka ce shi annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yana da buƙatar ijtihadi. Wato su sauran annabawa da suka gabata ko dai mutanensu ne suka fi mutanen annabi, ko kuma su annabawan suka fi annabi, wal iyadu billahi, ta yanda zai zamanto cewa ko ba sa saɓanin da su annabawan lokacin zai zamanto cewa har sun rikice sun rasa gano hukuncin Allah, ko kuma a'a kowace mas'ala daga ta faru Allah yana sanar da annabawan baya ta yanda ba za su taɓa buƙatar ijtihadi ba. Amma shi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a'a, akwai abubuwan da Allah bai sanar da shi ba ta yanda zai faru wata mas'ala za ta faru bai kuma san hukuncin Allah ba, wal iyadu billahi. Suka ce wa qila yajuzu li nabiyyina duna ghairihi, aka ce wani ƙaulin sun ce wai ai annabi ne, annabinmu shine ijtihadi ya halatta gare shi, wato yakan buƙaci ijtihadi, amma sauran annabawa ba su da buƙatar ijtihadi. Kaga wannan magana ɗin ma ita ma muninta ya ainihin ya tamunana ta yadda zai zamanto cewa dama ana ƙoƙarin sauke matsayi na annabi sallallahu alaihi wa sallama da nuna cewa al'ummarsa ta fi shi, mutane har a al'amuran duniya sun fi shi sanin abubuwan da yake gudana. Kaga kenan idan muka koma gurin annabawan da suka gabata kuma wannan bil aula a ce daman sun ɗare shi da wasu abubuwa kamar yadda a aikace ake faɗa.
Amma duk wannan kamar da muka faɗa bai halatta ba ga sha'ani da matsayi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kulasa ta su waɗannan maganganu shine mun ji cewa a cikin malamai na makarantar Ahlus Sunna wasu sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan buƙaci ya yi ijtihadi. A nan ne nake so babu laifi a maɗan nuna waɗannan wannan littafi ɗin don ya zama mun cike maganar da cewa wannan abin da muka faɗa ɗin gashi lallai hakan yake, hakan wasu suka tafi a kansa, musamman 'yan uwanmu daga cikin makarantar Ahlus Sunna, inda suka tabbatar da cewa ai Annabi yakan buƙaci ya yi ijtihadi, kuma cewa lokacin da yake buƙatar ijtihadi ɗin nan da irin waɗancan rabe-rabe da muka faɗa. Ana iya nuna mana wannan littafi ɗin Usulus Sarakhsi, ko wasu sukan ce Sarkhasi, amma a haƙiƙa ɗin Sarakhsi ne, saboda nasaba ce zuwa gari wani gari da yake a cikin Biladu Faris da ake ce masa Sarakhs. To suka ce Usulus Sarakhsi lil Imam al-Faqih al-Usuli an-Nazzar Abi Bakr Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Sahli as-Sarakhsi al-mutawaffa sanat 490, ya yi wafati a shekara ta 490 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam. Cikin wannan littafi juz'i na biyu yake cewa idan muka tafi za mu gana yana magana cewa akan shin ya halatta a ce Annabi ya buƙaci ijtihadi ko kuwa ya halatta a ce Annabi yana bai halatta a ce Annabi yana da buƙatar ijtihadi ba. Yake ce mana wa fi i'malin ra'ayi, na'am, fala shakka anna ghayrahu, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan, la yusawihi fi i'malin ra'ayi wal ijtihadi fil ahkam. Wa hadha yabtani ala ikhtilaf al ulama fi annahu alayhi salam hal kana yajtahidu fil ahkam wa ya'malu bir ra'yi fi ma la nassa fihi. فأبى ذلك بعض العلماء وقال هذا الطريق حظ العلماء، فأما حظ رسول الله صلى الله عليه وسلم هو العمل بالوحي من الوجوه التي ذكرنا. وقال بعضهم قد كان يعمل بطريق الوحي تارة وبالرأي تارة، وبكل واحد من الطريقين كان يبين الأحكام. وأصح الأقوال أو وأصح الأقاويل عندنا أنه عليه السلام فيما كان يبتلى به من الحوادث التي ليس فيها وحي منزل أو ليس فيها وحي منزل، كان ينتظر الوحي إلى أن تمضي مدة الانتظار، ثم كان يعمل بالرأي والاجتهاد ويبين الحكم به، فإذا أقر أو فإذا أقر عليه كان ذلك حجة قاطعة للحكم. فأما الفريق الأول فاحتجوا. إذا أنا نقول yake karanto mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wajar shi isa ita wannan magana da ya faɗa ta farko ina da ta cewa a kanta. Misali ya ce ai amma akan abin da ya shafi amfani da ra'ayi da ijtihadi a cikin hukunce-hukunce, suka ce ba wanda ya kai Annabi, ba wanda ya daidai da Annabi. Amma idan ba wanda ya daidai da Annabi, ta yaya zai zo ya yanke hukunci ya yi ijtihadin su ce sun ci gyaran su ce ba daidai ba ne? Har kuma kuka ce ai al'amarin duniya Annabi bai ma sani ba, har su kuka ce ya ce ma kun fi ni sani. Kun ce al'amarin yaƙi bai sani ba, zama yana ma yanke hukuncin ya zama ba daidai ba. Kun ce al'amura daban-daban irin waɗannan. Kaga ashe kenan zancen ku ce wajen amfani da ijtihadi ya fi kowa a bisa wannan abubuwan da aka kawo a nassoshi. Lalle ba ta yanda za a ce an kawo cewa gurare daban-daban ɗin da ba wahayi kamar yadda aka faɗa, kuma ya yanke hukunci ya zama ba daidai ba, ko dai Allah ya ce ma ba daidai kai ba, ko kuma sahabbai su ci gyaransa. Kuma ta haka ta yaya zai zama cewa ya fi kowa?
Ta ɓangaren yin amfani da ijtihadi, wanda gashi ya yi kunci gyaransa. Shi yasa muka ce asalin maganar ita ce take da matsala, wanda za mu ji ra'ayi na makarantar Ahlul Bait suka ce kalla thumma kalla, kwata-kwata a kowane al'amari na rayuwa annabi ko bacci yake baya da buƙatar ijtihadi, in yana farke baya buƙatar ijtihadi, a kasuwa baya da buƙatar ijtihadi, a sallah baya da buƙatar ijtihadi. Babu wani al'amari daga al'amuran rayuwa da annabi yake da buƙatar ijtihadi. Saboda me? Allah ya gaya mana shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama in huwa illa wahyun yuha in attabi'u illa ma yuha ilayya. Annabi baya da buƙatar ya amfani da ra'ayi, saboda ko da yaushe annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya ne masa wahayi. Na'am, to a cikin wannan magana da muka karanta yake cewa ai magana ce yake cewa wai fi annahu yake wa hadha yabtani ala ikhtilafil ulama. Suka ce wannan magana din ta ginu ne da aka ce annabi yana amfani da ra'ayi da ijtihadi ɗin nan, suka ce wannan magana ta ginu ne akan sabanin da malamai suka yi fi annahu alaihi salam hal kana yajtahidu fil ahkam, wai a cikin cewa shin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hukunce hukunce yana yin ijtihadi, wa ya'malu bir ra'ayi, amfani da ra'ayinsa fi ma la nassa fihi, a cikin abin da babu nassi a ciki. Fa aba zalika ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce a sam. Waƙala, wannan sashin malaman suka ce hadha tariqu haddul umma, ai a wayi gari ba a san hukuncin Allah ba, ba dai annabi ba. Kuma wannan magana din haka take, babu ranar da annabi zai buƙaci hukuncin Allah ya zama bai san hukuncin Allah ba har sai ya zo ya amfani da ra'ayinsa, ta yadda wal iyadu billah, wai idan ma ya amfani da ra'ayin nasa ma sai ya kuskure. Wal iyadu billah, a'a, kalla thumma kalla. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko da yaushe kaga ya faɗi hukunci, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya masa wannan hukuncin. Kuma kamar yadda yake a ra'ayi ingantacce cewa alƙur'anin nan da muke gani Allah ya saukar da shi jumlatun wahida, kamar yadda yake a ra'ayi na Allama Tabatabai a tafsirinsa ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙur'anin nan da Allah ya an saukar da shi jumlatan wahida a albaitul ma'mur. Wannan albaitul ma'mur din ya ce ba wani abu ba ne, shine zuciya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato daga cikin fassarar me albaitul ma'mur, ya ce daga cikin fassarar albaitul ma'mur shine zuciya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, shine Allah ya saukar da shi, nazzalahu ala qalbika, Allah ya saukar da wannan Qur'anin jumla a kammala ɗinsa a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Illa iyaka ba a umarce shi da ko da yaushe ya faɗi hukuncin da ƙur'anin nan Allah ya sauka masa ba, ba ko da yaushe ne aka umarci annabi ya sauka ya faɗi ƙur'anin nan ba, sai dai lokaci lokaci. Wani lokacin al'amari yana faruwa sai Allah ya bashi iko ya ce to faɗi hukunci. Wani lokacin al'amarin nan idan ya faru ba a bashi hukunci da wuri, sai an ɗan yi jinkiri, sannan sai saboda wata maslaha da Allah tabaraka wa ta'ala ya santa sai Allah ya bashi umarni bayan wani lokaci sai ya ce to faɗi wannan hukuncin. Amma baya ga haka babu wani yanayi da annabi yake samun kansa bai san hukunci na Allah tabaraka wa ta'ala ba. Shi isa wannan ra'ayi na farko abin da suka faɗa kenan, suka ce don haka fa amma haddu rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa huwa al'amalu bil wahyi min al wujuh allati dhakarna. Rabo na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine amfani da wahayi, ko da yaushe wahayi ne yake sokan masa. Sai yake cewa qala ba'dhum, wasu sashin malamai suka ce ai qad kana ya'malu bi tariqil wahyi, ai annabi yana amfani da hanyar wahayi taratan wa bin ra'ayi taratan, a wani lokacin kuma sai ya amfani da ra'ayinsa. Wa bi kulli wahidin min at-tariqayn kana yubayyinu al-ahkam. Suka ce wannan hanyoyi guda biyu din da su guda hanyoyi ta hanyoyi guda biyu annabi yake faɗar hukunce hukunce. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai zo, idan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo sai ya faɗi hukuncin Allah ta hanyar alkur'ani. Wani lokacin kuma idan ya zo sai ya zamanto cewa Ko bai san ba shi da nasin, ko kuma a'a saboda wannan maganar a cakuɗe take kamar yadda ya ka faɗa. A'a, wani lokacin yana amfani da wahayi, wani lokacin baya amfani da wahayi. Me kuke nufi? Shin kuna nufin a'a ko Allah ya sanar da annabi ko bai sanar da annabi ba, annabi in ya ga dama sai ya ƙi karɓar hukuncin Allah sai ya amfani da ra'ayinsa? Kaga wannan magana bata inganta ba. Wato in abin mu karkare wannan magana ne ɗayan biyu, ko dai ya zama na lokacin da annabi zai amfani da ra'ayinsa bai san hukuncin Allah ba, ko kuma ya zama ya san hukuncin Allah. Idan ya zama lokacin da annabi zai amfani da ra'ayinsa akwai hukuncin Allah, sai ya ajiye hukuncin Allah sai ya amfani da ra'ayinsa, to wannan kai tsaye saɓawa Allah ne, kuma wannan al'amari bai inganta ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin me? Annabi ya ce, Allah ya gaya mana, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Shi yasa a wani gurin yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Allah yake gaya mana a ce annabi zai faɗi magana nan da can wanda ba mu muka ce ya faɗa ba, Allah ya ce da mun riƙe shi mun masa uquba. Allah ya gaya mana annabi ba zai amfani da ra'ayinsa ba. To wannan ra'ayin kenan. Wato da za mu kaddara akwai wata mas'ala da ta faru hukunci bai sauka ba, to annabi ba zai faɗi ra'ayinsa ba. Abu na biyu kuma, ko dai ya zama annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da wannan mas'ala ta faru bai san hukuncin Allah ba, wannan shi ma muna da ta cewa a kai, a nan ba zai amfani da ra'ayinsa ba. Don haka duk waɗannan maganganu kuskure ne. Babu yanda za a yi mas'ala ta faru annabi bai san hukuncin Allah ba, babu. Ɗaya kenan. Amma me zai sa a yi jinkirin faɗan hukunci? Wannan wata hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yake so ya bayyana wasu al'amura, kuma hakan ta faru a gurare daban-daban. Ta wannan janibi ɗin kenan. Nan kuma yake gaya mana cewa a dukan waɗannan wannan ra'ayi na biyu ɗin nan da suka faɗa, suka ce yana amfani da hanyar wahayi wani lokacin, wani lokacin kuma yana amfani da hanyar da ba ta wahayi ba. Na'am, amma kai kuma Malam Sarakhsi, menene ra'ayinka a cikin wannan magana ɗin? Sai yake cewa asahhul aqawili indana, a gurinmu yake cewa mafi ingancin magana a gurinsu shine yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi ma kana yubtala bihi min alhawadith allati laysa fiha wahyun munazzalun kana yantadhiru alwahya ila an tamdi muddatu al-intizar. Yace shi Sarakhsi a gurinsu cewa mafi ingancin magana shine a cikin mas'alolin da za a jarabci annabi da su na al'amura da suka faru waɗanda babu wahayi, ma'ana ba hukuncin Allah a ciki, annabi bai san hukuncin Allah a ciki ba, sai manzon Allah ya zauna yana jiran Allah ya saukan masa wahayi. Idan ya jiran ya jiran ya gaji, Allah ya ƙi saukan masa da wahayi, sai ya je thumma kana ya'malu bir ra'ayi wal ijtihadi, sai annabi ya tafi ya je amfani da ra'ayinsa ya yi ijtihadi, wa yubayyinu al-hukma bihi, sai ya zo ya bayyana hukunci da wannan ra'ayinsa. To idan ya hukuncin nan, duk sanda ya hukunci magana ta tabbata, hukuncin da ya ɗin nan ya yanke daidai, ra'ayin nasa daidai, ijtihadin nasa daidai, hikimar tasa daidai ce, hankalin nasa daidai, ya amfani da shi yadda yake. Suka ce wato kamar ya ce fa inna qad yuqarr wa qad la yuqarr alai. Wani lokacin zai zamanto cewa na'am, hukuncin da Allah annabi ya yanke da ra'ayinsa daidai ne, sai Allah ya tabbatar da shi. Suka ce wani lokacin kuma a'a, yana zama ya yanke hukuncin nan ba daidai ba, kuskure, wal iyadu billahi. Dan haka sai daga baya sai ya zamanto cewa idan ya yanke daidai, fa idza uqirra alaihi, in ya yanke daidai aka tabbatar masa da shi, sai ya zama wannan hukuncin da annabi ya yanke ya zama hujja. Kana zalika hujjatan qati'atan lil hukm. Wannan hukunci da annabi ya yanke da ra'ayinsa yayi daidai kuma Allah ya tabbatar da shi, suka ce sai ya zama hujja wacce take ta yanke hukunci. Amma Amsa ɗaya fa, idan kuma ba a tabbatar da annabi fa ya kuskure, a sannan magana annabi a wajensu ba hujja ba ce, ba dalili ba ne, wal iyadu billahi. Mu kuma muna so mu ce muku a'a, babu ranar da annabi ya yanke hukunci da ra'ayi, babu ranar da Allah ya jarabci da annabi da wata mas'ala daga mas'aloli wacce annabi bai san hukuncinta ba, ya jira ne ko bai jira ba, ya zo ya faɗi ra'ayinsa, ra'ayin nasa kuma ya daidai ko bai daidai ba. A'a, duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ya gaya mana, domin wannan maganganunku ne. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, to wahayi ne Allah ya saukan masa. Duk hukuncin da ka ji annabi ya yanke, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya masa ga yadda zai yanke wannan hukunci. Saboda haka waɗannan amsoshi a gurguje, idan Allah ya kai mu a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu ƙara bayanin wasu abubuwa daga ciki. A nan ne za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.